الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 16 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 11 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratu Ali Imran, wanda kamar yadda muka fara tafsirin aya ta 137, za mu ci gaba da tafsirin ta a yau da kuma ayoyin da za su zo gaba insha Allah. Kafin mu shiga tafsiri, wannan shine na 97 a tafsirin wannan sura. Akwai rashe-rashe da aka yi na 'yan uwa wanda za mu sa su a addu'a, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Akwai ɗaya daga cikin malamai na wannan jiha kuma ɗaya daga cikin limamanmu, Malam Aminu Adam, na'ibin limamin Alfurqan, wanda Allah ya masa rasuwa kusan kwanaki sati 4, kwana 21 haka da suka gabata. Ɗaya ne daga cikin limaman masallacin Alfurqan. Na san duka 'yan uwa da suke sallah a can sun san ɗan uwa Malam Aminu, wanda ya rayuwarsa gaba ɗaya cikin da'awa da karantarwa da ilmantar da al'umma. Saboda haka muna fatan abin da ya aikata na alkhairi, Allah subhanahu wataala sanya masa shi a mizani.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya kyautata makwancinsa.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya girmama ladansa.
Amin.
Ya haskaka masa kabarinsa.
Amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsa.
Amin.
Allah ya tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya alkinta abin da ya bari a bayansa.
Amin.
Allah ya alkinta bayansa.
Amin.
A cikin waɗanda suka rasu akwai Malama Rabi Fage, surukar Malam Khamis Nasiri, ta ma ɗaya ce daga cikin zakakurai masu aikin addini, ‘yar hisba ce, sannan kuma ɗalibar ilimi ce. Waɗanda suke aikin hisba, musamman mata, sun san ita wannan malama da ƙoƙarinta. Allah ya mata rasuwa, ta ma musa ta addu'a, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta.
Amin.
Cikin waɗanda muka rasa akwai Alhaji Mustapha Almu Dorayi, dattijan arziki. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa.
Amin.
Ya sa ya huta.
Amin.
Haka nan cikin waɗanda muka yi rashi akwai Alhaji Gali Bello, wanda malizumcin karatuttuka ne, musamman karatun Alfurqan. Ko da yaushe zaka ga hotonsa a bayan da Dr. Bashir Ali Umar. Saboda haka shi ma mu sa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya yafe masa.
Amin.
Akwai ɗan uwa Alhaji Ismail Suleiman Kazaure, wannan daɗaɗɗen hadimin sunna ne, aminin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Na daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa tun farko-farkon fitowar da'awar sunna. Shine mutum na farko da ya gina masallacin Ahlus Sunna a Kazaure 1988, lokacin da ake gujewa sunna kamar ana gujewa zaki. To haka lokacin ya rungumi wannan tafiya kuma ya ci gaba da hidimta mata har zuwa mutuwarsa. Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya gafarta masa. Akwai ɗansa Malam Abba Ismail, nan muke tare da shi koyaushe Juma'a muna tafsiri. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, da sa aljanna ce makomarsa. Akwai uba ga Malam Hamza Mai Shinku, wato Alhaji Yusuf Hassan, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Shi ma mu sa shi addu'a.
Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, Allah ya haskaka musu kabarinsu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah ya gafarta musu da rahama. Allah ya cika, ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu na gida da na waje, Allah ya ba su lafiya. Allah ya cika mana da imani.
Amin.
Bismillah, qad khalat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad khalat min qablikum sunanun, kuma haƙiƙa, wato haƙiƙa sunnoni na Allah sun shuɗe gabaninku. Fasiru fil ardi, don haka ku yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ya zama. Kamar da muka ce, wannan ayar da ayoyin da za su zo bayanta, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su domin ya lallashi zukatan annabi, zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam da zukatan sahabbansa akan abin da ya same su a yaƙin Uhudu na rashin nasara da aka yi, ara aka kashe dama daga cikin sahabbai, aka kashe wajen sahabi 70, wanda wannan ya ɗaga musu hankali, musiba ce da ba su taɓa tunaninta ba bayan alkawarin da Allah ya musu na samun nasara. Amma da aka samu tangarɗa wajen cika wannan alkawarin, da wato cika alkawari ta ɓangaren su, sai ya zama wannan alkawari bai cika ba saboda saɓawar da aka samu ta ɓangaren su, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. To sai Allah subhanahu wataala cikin ni'imarsa ya ci gaba da lallashin zukatan musulmi a wannan lokacin, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya haska musu yadda sunnarsa take a rayuwa, wai sunnar Allah wacce ba ta canzawa, ta duk sanda wani sababin irin na wannan sunnar ya faru, to sunnar za ta auku. Sakamakon da za a gani shine sakamakon da aka gani a irin wani abu irinsa a baya, shine sunnar Allah a cikin halittarsa, sunanullahi al-ijtima'iyya, sunnatullahi al-ijtima'iyya, sunnatullahi fil bashar, wanda ba ta canzawa, sakamako ne wanda yake tabbata matuƙar dai sababinsa ya samu. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya jawo hankalinsu zuwa ga su yi la'akari da wannan sunnonin da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin rayuwar ɗan adam. Ya ce da yawa daga cikin al'ummomi sun gabace ku, kuma irin wannan sunna ta Ubangiji ta wakana a kansu. Haka ku koma baya ku yi karatun tanutsu, ko ma ku yi tafiya a bayan ƙasa domin ku ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya mu'amalanci al'ummomin da suka gabace ku. Sunnar Allah haka take kuma za ta canza ba. Har Allah subhanahu wata'ala ya naɗe ƙasa, haka abin zai yi ta faruwa. Ubangiji ya ja hankalinsu ga wannan sunna don ya nuna musu cewa kada jikinsu ya yi sanyi, kada su samu sagewar gwiwa. Allah subhanahu wata'ala yana tare da su, domin duk sanda mutum yake riƙe da gaskiya, to komai jimawa shi zai yi nasara. Shi ko wanda yake azzalimi mara gaskiya, duk yadda ya ga ya daɗe cikin rashin gaskiyarsa, akwai lokacin da Ubangiji zai masa kamun da ba zai kwaci kansa ba. Saboda haka Ubangiji yake jan hankalinsu zuwa ga wannan sunna. Aƙibar Allah dai mai kyau tana ga masu gaskiya. Kuma daga cikin sunnar Allah subhanahu wata'ala yakan jinkirta wa kafiri ko kafirai, jinkirta musu da musu talala Ya ƙyale su su ci gaba da abubuwan da suke yi har su zaci cewa babu abin da zai iya samun su, babu mai kama su. Daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ba zata kwatsam sai kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka idan lokaci yayi, to babu kuma wanda zai iya kare su daga azabar Allah. Shine abin da Ubangiji yake gaya musu a nan, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi, wato sunnoni da yawa na Allah sun gabace ku a cikin waɗanda suka wato sun gabata a cikin waɗanda suka gabace ku, don haka ku yi tafiya a bayan ƙasa. Nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo su da su yi tafiya a bayan ƙasa. Tafiya iri biyu ce, akwai tafiya hissiya, akwai alma'nawiyya. Tafiya a bayan ƙasa, ko dai mutum ya yi tafiye irin tafiye-tafiyen da aka sani ta hanyar a yi tafiyar ƙafa ko akan abin hawa, a je wasu wurare na nesa domin a ga abin da ya wakana a waɗannan wurare. Wannan tafiya ce hissiya maddiya wadda mutane suna yin ta, tashi su je ƙasashe daban-daban domin su buɗe ido su ga abubuwan da suka faru a wannan ƙasashe ko suke faruwa. Wannan sairu ne fil ardi. Akwai kuma asairu fil ard, abin nan al-ma'nawi, wanda ba wai da zuciyar ba da kafafuwanka za ka yi ba, da zuciyarka za ka yi, ta hanyar karatu da leƙe-leƙe da karanto tarihin al'ummomi da suka wuce, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta a baya kuma suka yi abin da suka yi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu sakayya irin wacce ta dace da su. Allah subhanahu wata'ala ya halicci al'ummomi da dama waɗanda suka shuɗe, al'ummar mutanen Annabi Nuhu, Adawa mutanen Annabi Hud, da kuma Samudawa mutanen Annabi Salih, da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam, da mutanen Annabi Musa, Fir'auna da jama'arsa, da sauran al'ummu da dama da Allah subhanahu wata'ala ya ta faɗa mana labaransu, wanda kuma kundin tarihi yana ya kiyaye dukkan abubuwan da suka faru. Sannan wasu daga cikinsu sun bar gurabe da dama a bayan ƙasa, wanda idan mutum ya yi tafiya zai ga waɗannan guraben tarihi da suka bari, wanda waɗannan gurabe shaida ce tabbatacciya ga dukkan wanda ya je ya gani da ido, zai ga yadda Allah subhanahu wataala ya mu'amalanci waɗannan mutane yayin da suka kangare masa, suka yi taurin kai. Haka nan wanda zai karanta shine shi wani shine as-sayrul ma'nawi, za ka yi tafiya ta hanyar mudala'a, ta hanyar karance-karance da leƙe-leƙe a cikin littattafan tarihi da abin da masana tarihi suka rubuta, wanda shi ma ta nan za ka ga abubuwa da dama waɗanda za su ja hankalinka ka samu wa'azantuwa akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aikata ma waɗanda suka gabata. Kuma wanda duk jan hankali ne ga al'ummar Larabawa a lokacin da kuma al'ummar da za su zo nan gaba, su sani cewa su ma ba su ƙarfin Allah ba. Idan suka ce za su yi wa Allah abin da waɗancan mutane suka yi masa, to su ma abin da ya same su zai iya samun su, zai iya samun su. Saboda haka su shiga hankalin su, shiga taitayin su. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku duba ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Menene ƙarshen su? Shine halakarwa da Allah ya musu, nau'o'in azaba iri-iri da ya riƙa saukar musu saboda sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata manzannin Allah. Saboda haka Allah ya halaka su, abin da suke tutiya da shi na mulki ya gushe, suka dawo kawai sai dai tarihi, kawai sun zama tarihi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar kufai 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 na guraren da suka rayu, waɗanda maziyarta sukan iya zuwa su ziyarce su, su ga irin guraren da suka rayu. In banda wannan babu abin da ya saura, saboda zunubansu da saɓon Allah da kafirci da ƙaryata manzanni. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa al-mushahada, abin da zaka gani da idanka, yana daga cikin mafi ƙarfin hujja da za a kafa maka. A nuna maka abin ka gani da idanka ya fi kawai a baka labarinsa, domin lokacin da idanka ya gani, to babu shakka zuciyarka da abin da idanka ya nuna maka za su haɗu guri guda domin yin nazari da tintintini akan wannan abin. Saboda haka gani ya kori ji, kamar yadda Bahaushe yake cewa laisa al-khabaru kal ayan, wato gani ya kori ji. To wannan duka tasliya ce Ubangiji subhanahu wataala yake wa mu'minai, wato lallashin su yake yi akan abin da ya same su a Uhudu, yana kuma gargaɗin wannan al'umma gaba ɗayanta cewa kada ta kuskura ta bi hanyar da waɗancan masu ƙaryata annabawan Allah suka bi Domin kada abin da ya same su su ma ya same su. A wurare daban a cikin daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah ya yi kira zuwa ga wannan umarni na cewa a yi tafiya a bayan ƙasa, a yi tafiye-tafiye, ba wai don kawai a je a buɗe ido ba, a'a, don a je a ga irin abin da ya faru a yake faruwa a waɗannan ƙasashe da irin ayoyin Allah da ya aje a ƙasashen su zama izina. Allah ya ce qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, Suratul An'am. Allah ce ku yi tafiya a bayan ƙasa. Haka nan Allah yake cewa fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, cikin Suratul Nahl. Ku yi tafiya a bayan ƙasa sannan ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Haka nan a cikin suratu Ghafir, wurare guda biyu. Na farko, awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadha ƙarshen al'amarin barin guraben tarihi. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, amma abin da suke aikatawa bai amfana musu da komai ba. Saboda haka dukkan wani abu na tarihi, dukkan wasu gine-ginensu da wani ci gaba da suka samar na rayuwa, da azabar Allah ta zo musu bai musu amfanin komai ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala a suratu Muhammad yake cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim wal kafirina amsaluha. Ce ashe yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba su duba yadda ƙarshen al'amarin waɗanda suka gabace su ya kasance? Ce Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, kuma kafirai suna da sakamako irin wannan. Saboda haka wannan ita ce sunnar Allah, walil kafirina amsaluha. Duk sanda kafirai suka yi ɗagawa, ɗagawa su ta kai matuƙa, to Ubangiji subhanahu wata'ala na iya saukar musu da azabar da ba za su iya da ita ba. Ubangiji na iya halakar da su, ya ɗoro musu musibar da ba za su iya kauce mata ba. Wannan sunna ce ta Ubangiji, kuma haka Allah subhanahu wata'ala yake ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa dan hankalinsu ya kwanta. Da sanda suka kuma komawa, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai kuma komawa zuwa ga wannan sakamako da ya yi ma waɗancan na farko. Wa in ta'udu na'ud, Allah ce in kuka kuma komawa, mu ma za mu kuma koma. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ka gaya ma waɗanda suka kafirta in sun bari shikenan duk abin da suka yi na laifuka a baya, Allah ce yughfar lahum, za a gafarta musu. Amma in suka kuma komawa, to Ubangiji subhanahu wata'ala fa yana da sunna, sunnarsa wacce ta riga ta shuɗe a cikin 'yan baya. Saboda haka abin zai iya samun su, dan ba su suka fi gata, wato suka fi waɗancan kafiran baya gata ba. Kar su ɗauka su suna da wani gata a wurin Allah da zai ƙyale su. Akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Shin kafiran ku ɗin nan ku Qurayshawa su suka fi alkhairi, su suka fi waɗancan na farko, ko ku kuna da wani rubutaccen alkawari ne a littattafan da Allah ya saukar cewa ku ku yi abin da kuka ga dama Allah ba zai muku komai ba? Babu ko ɗaya, ba wata gata da suke da shi da ya fi kafiran farko da sai sa Allah ya ƙyale su. Sannan kuma har ila yau ba su da wani rubutaccen alkawari tsakaninsu da Allah cewa duk abin da suka yi wa Allah babu abin da zai musu. To wanda yana nuna maka sunnar Allah mutsarida ce, sunnar Allah mutsarida ce, wato mai gudana ce akai akai babu yankewa. Duk sanda wani dalili irin wanda ya faru a baya ya kuma faruwa, to natijar ita ce za ta kuma faruwa. Wannan shine ɗabi'ar sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba za ka ga canji ba, ba za ka ga sauyi a tare da ita ba. To wannan shine abin da Allah yake faɗa wa al'umma ta musulmi a wannan lokacin dan ya kwantar musu da hankali, su kwantar da hankalinsu, kada su tashi hankalinsu daga abin da ya faru gare su ranar Uhudu, su ɗauka cewa ƙarshen musulunci ya zo kenan. A'a, matuƙar dai suna tare da Allah, to ƙarshen su bai zo ba, musulunci zai ƙara ƙarfi ne nan gaba. Sannan kuma da gargaɗi har ila yau ga muminai kan cewa kas su kwaikwayi irin ɗabi'a ta kafirai, domin abin da ya same su su ma zai iya samun su. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne Allah subhanahu wataala ya dunkule cikin wannan wa'azi. Wannan aya tana nuna maka mahimmancin karatun tarihi, domin a cikin karatun tarihi akwai ɗaukan izina. Za mutum zai ɗauki izina daga abubuwan da suka faru a baya da irin yadda al'amarin kuma ya kasance daga ƙarshe, domin duka abin nan tafiyar tarihi iri ɗaya ce.
Kamar ce at-tarihu yu'idu nafsahu. Tafiyar tarihi iri ɗaya ce. Dukkan wasu asbab da suke faruwa su ba da wata natija, wato wani sakamako. Waɗannan asbab ɗin dai su ne duk sanda za su faru, to wannan sakamakon da ya faru a baya shine zai kuma faruwa. Ba wani abu ba ne zai faru. Shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Ubangiji zai ta jujjuya kwanakin. Saboda haka tarihi wato kundi ne da yake cike da wa'azuzzuka, yake cike da darasi. Ibnu Arafa a tafsirinsa yana cewa as-sayru fil ardi hissiyyun wa ma'nawiyyun, wal ma'nawiyyu huwa an-nazaru fi kutub at-tarikh. Yace tafiya a bayan ƙasa akwai wanda za a yi shi da ƙafa ko da abin hawa, wato wani abin da ake iya yi a gani, ko kuma wanda yake ma'anawi, ba sai ka je ko ina ba, kana gida kana iya ɗaukar littattafan tarihi ka karanta, ka samu cikakken ilimi na abubuwan da ya faru ga al'ummomin da suka gabata, kaga yadda Allah subhanahu wata'ala ya mu'amalance su. Kuma irin wannan ilimin shine dai wanda zai samu ga wanda ya tafiya, ya yi tafiya a abin hawa ko a ƙafa ko a jirgin sama, duk dai abin da ya samu, to haka nan wanda zai karanta a tarihi, littattafan tarihi, zai iya samun wannan. A nan wataƙila Ubangiji subhanahu wata'ala bai umarce su da karanta littattafai ba, saboda waɗanda yake magana da su a lokacin ba masu karatu ba ne, ummiyai ne, ba sa karanta littafi. To amma gani da ido wannan zai amfanar da su ilimi mai zurfi, kuma su mutane ne wanda suke tafiye-tafiye domin kasuwanci. Saboda haka a hanyar tafiye-tafiyen nan tasu suna wucewa, suna ganin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Saboda haka duk wanda zai karanta littafi ko a bashi labari, shi ma zai samu irin wannan. Kuma wannan ayar har ila yau tana ishara zuwa ga cewa tafiye-tafiye waɗanda za mutum zai yi su ba don ɗaukan izina ba, kawai haka nan abin da za a kira tafiye-tafiye na shaƙatawa, kawai dai ta kashe kuɗaɗensa, ya kashe kuɗaɗe a jirgin sama, ya kashe kuɗaɗe a biyan hotel-hotel da abinci da waye da waye. Wannan tafiya ba ita ce shari'a ta yadda da ita ba. Tafiyar da za ka yi ita ce tafiyar da take da za ta dawo maka da wani amfani a cikin rayuwarka, musamman abin da zai ƙara maka ƙarfin imani. Za ka ƙara gane cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da halittu daban-daban da kuma yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ke gudanar da sha'aninsa. Amma duk tafiyar da take kawai don sharholiya za a yi ta, babu wannan tafiya a bar suka ce a shari'a, a bar zargi ce a shari'a, ba a bar yabo ba ce. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake faɗa, ce a cikin wannan irin tafiyar da ba irin wannan ba, to tafiya ce ta wahalar da kai kawai, da jefa kai cikin halaka, da lalata dukiya, da lalata lokaci. Da duka waɗannan abubuwa ba a yadda mutum musulmi ya yi su ba. Ba a yadda mutum musulmi ya yi abin da zai gajiyar da kansa, ya wahalar da kansa, ya jefa kansa cikin halaka ba, ya jefa kansa cikin haɗari. Saboda wasu tafiye-tafiyen suna tattare da haɗari, wasu wuraren da ake zuwa haɗe suke da haɗari, kuma tafiya ma a saman jirgi ai ba wani wuri ba ne na nutsuwa, saboda abu ne wanda yake shi ma tattare da haɗari. Saboda haka ga zanto ga dukiya tana lalatawa, ga jefa kanka cikin halaka, ga ɓata lokaci, wannan duka ballantana kuma idan ya zanto tafiyar ta danganci kuma wani abu na saɓon Allah, kaga abu ya ƙara lalacewa. Sannan Allah ya ce hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Hadha, wannan ishara ce zuwa ga Alqur'ani. Daga ciki akwai waɗannan ayoyi da aka ambata da cewa Allah subhanahu wata'ala zai kama dukkan masu ƙaryata shi da azaba. Don haka Ubangiji ya yi ishara zuwa ga Alƙur'ani duka da kuma waɗannan ayoyi. Shine aka yi ishara da ismul ishara lil qarib, shine hadha, wannan, dan a nuna maka cewa su waɗanda ake magana da su musulmi ne wanda Ƙur'anin yana kusa da su a ƙwaƙwalansu. Saboda haka aka ce wannan Alƙur'anin da yake cikin ƙwaƙwalanku, wanda yake kusa da ku, bayanun linnasi, cike yake da bayani ga mutane, ga kowa da kowa, kuma bayani wanda yake a fili ƙarara, bayani da kowa ya saya ya saurara zai fahimci abin da ake gaya masa na gaskiya, zai kuma gane ƙaryar da yake kai. Abubuwa za su fito masa yadda suke a bisa haƙiƙaninsu, zai gane suwaye 'yan aljanna mutanen Allah, suwaye kuma 'yan wuta mutanen shaiɗan. Saboda haka Alƙur'ani Bayaninsa a fili yake kuma ga dukkan mutane ne, dukkan mutane. Nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, mun saukar maka da alqur'ani dan ya zama bayani ne ga komai, wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin, kuma ya zama shiriya, ya zama rahama, ya zama bushara ga musulmi. Saboda haka qur'ani a bayaninsa bayani ne ga kowa da kowa, babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mai biyayya, mutumin ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba, mace ko namiji, kowa da kowa wannan bayanin ya shafe shi. Kuma bayani ne da duk wanda zai kasa kunne zai ji abin da Allah yake faɗa masa. Don haka hujjar Allah da Alƙur'ani tana tsayawa akan kowa, wanda ya musulunta da wanda ba bai musulunta ba. Kamar yadda Allah ya ce hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Alƙur'ani hudan linnasi, shiriya ce ga mutane. Wato shiriya a nan shine hidayatul bayan, hidayatul bayan wal irshad. Alƙur'ani yana bayani, yana nuna wa mutane hanyar daidai da wacce ba ta daidai ba, yana yin bayani filla filla yadda kowa zai fahimta. Sannan wa bayyinatin min al-huda, hujjoji ne bayyanannu na shari'a waɗanda suke kama hankali. Dukkan bayanan da Alƙur'ani yake zuwa da su bayanai ne masu kama hankali, ba bayanai ne waɗanda suka yi nisa da hankali ba. Sannan wal furqan yana bayanin bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, yana bambancewa da tantancewa tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Saboda haka Alƙur'ani bayani ne na gaskiya da yake fito da gaskiya, yake bayyana ta, yake kuma fito da ƙarya ita ma ya bayyana ta, ya fito da shiriya ya bayyana ta, ya fito da ɓata ya bayyana ta. Ƙur'ani bayani ne da ya ƙunshi labarurrukan waɗanda suka gabata na al'ummomin da suka gabata, da duk abin da ya faru tsakaninsu da annabawansu da manzanninsu da Allah ya aiko musu, da waɗanda suka ƙaryata su da abin da Allah ya yi musu na sakamako, da waɗanda kuma suka yi imani da annabawan da Allah ya aiko da abin da Allah ya yi musu na nasara da tseratarwa. Saboda haka Alƙur'ani ya yi bayanin wannan duka. Saboda haka bayanun ne linnasi, amma wa mau'izatun wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin, amma kuma shiriya ne da wa'azi ga masu takawa. Kaga Ubangiji sai ya bambance tsakanin bayani da kuma shiriya. Bayani wannan ga kowa da kowa ne. Alqur'ani ana karantawa zai zama bayani ne ga dukkan wani wanda ya saurari karatunsa. Duk wanda ya saurari bayanan Alqur'ani bayani ne gare shi. Saboda haka bayani ne li umumin nasi. Sai ya ce haza bayanun lin nasi. Amma abin da ya shafi shari'a da wa'azantuwa, waɗannan sai ga masu takawa. Waɗannan su kaɗai ne za su samu shiriyar da take ciki, su kaɗai ne za su yi gamdakatar da shiriyar da Allah subhanahu wataala ya kunsa a cikinsa, su kuma wa'azantu da abin da yake ciki. Saboda haka Alƙur'ani haka yake shiryar da masu takawa, waɗanda suke aiki da abin da Allah ya umarni da shi, suke barin abin da Allah ya hana musu. Saboda haka su ne suke shirya da shiryar Alƙur'ani, su ne suke aiki da wa'azinsa, su ne suke gane hanyar da Alƙur'ani yake nuna musu su bi, suke kuma tsawatuwa ga barin dukkan wata hanya da Alƙur'ani ya tsawatar da su ga barin binta, suke guje wa barna da fasadi. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa ba duka wani wanda ya ji bayanin Alƙur'ani ba ne zai gamsu ko kuma zai yi aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Ba duka ba ne, sai wanda Allah ya bashi zuciya buɗaɗɗiya, zuciyar da za ta karɓi shiriya, shine wanda ya sanya taƙawa da tsoron Allah a cikin zuciyarsa, shine wanda zai amfana da abin da Alƙur'ani yake faɗa. Haka ba ilimin kaɗai ba, a'a, sai Allah subhanahu wataala ya wadata mutum da buɗaɗɗiyar zuciya, ya wadata mutum da san gaskiya, da san ya karɓi gaskiya yake da ita. Don haka ba iya bayani da fito da hujjoji ne zai sa mutane su gamsu ba, sai wanda Allah subhanahu wataala ya sanya ma zuciyar da take mai karɓar shiriya ce, wanda yake da wato takawa a cikin ransa, yake son gaskiya, yake son ya bi abin da Allah subhanahu wataala ya aiko na gaskiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare daban-daban yake haɗa wato shiriya da takawa, shiriya da mutane ga mutane masu hankali, masu tunani. Allah subhanahu wataala ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ce la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Amma kuma ba kowa ne zai shirye da shi ba, sai waɗanda suke masu takawa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, lalle wa'azi zai amfanar da mu'minai. Saboda ka kai wa'azi, amma ba wanda zai amfana da wa'azin nan sai mu'mini. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. A cikin wannan akwai ayoyi, amma ga masu hankali, ga masu hankali. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ce a cikin wannan akwai wa'azantarwa ga wanda yake da hankali, liman kana lahu qalbun, wanda yake da lafiyayyen hankali, ko kuma ya karkada kunnensa ya saurara, yana zuciyarsa tana halarci. To wannan shine zai amfanu da abin da ake gaya masa. Saboda haka tarin fahimtar da tarin ilimin ba shine zai sa mutum ya aiki da abin da yake da shi ba. Saboda haka tari zaka iya samun gashi wani Allah ya bashi ilimin, ya san gaskiyar, amma ta yake Allah bai wadata masa buɗaɗɗiyar zuciya ba, bai wadata shi da buɗaɗɗiyar zuciya ba, bai sa masa kwaɗayin san gaskiya ba, sai kaga ya take ilimin, ya rufe ido, ana ta rigima da shi akan abin da ya fahimci gaskiya ne. Saboda ba wai ilimin kaɗai ba ne shine mai amfani, a'a, hatta wato sai an samu wato zuciyar da take lafiyayya. Wannan shine abin da aya take nunawa. Bayani zai iya tabbata, zai iya samuwa ga kowa da kowa, amma ba kowa ne zai samu shiriya ba, ba kowa ne zai samu shiriya ba. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Sai ya samu ƙirji wanda yake buɗaɗɗe, wanda idan sa ba zai rufe ba, ba zai rufe ba, shi gaskiyar yake nema. To irin sa da zarar aka faɗa masa gaskiyar, tunda dama ita ya fito nema, to sai ga ya kama, sai ga ya karɓa. Amma wani duk yadda za ka zo masa, kowace irin hujja za ka zo masa, ba lalle ya karɓa ba. In yarau sabilar rushd la yattakhidhuhu sabila, wa in yarau sabilal ghayy yattakhidhuhu sabila. Duk da za su ga hanyar shari'a ba za su karɓe ta ba, amma hanyar bata wannan za su karɓa. Wanda Allah ke cewa game da mutanen Annabi Musa, yake cewa rabbana tmis ala amwali ala qulubihim washdud ala qulubihim wa tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Ya Allah, ka bice dukiyarsu, ka rufe, ka tsananta akan zukatansu. Fala yu'minu, Allah ce, Annabi Musa ce ba fa za su yi imani ba hatta yarawu al'azab al'alim, har sai sun ga azaba mai tsanani. Saboda haka babu wanda za a yi imani, zukatan sun rufe rub. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqalu in hadha illa sihrun mubin. Ko da alqur'anin daga sama za su gan shi an sauko musu da shi a cikin takarda, gashi karewar hujja dai ka ganta Allah ya sauko da ita daga sama ƙwaro-ƙwaro, ga ta nan tana tahowa. Falamasuhu bi aydihim, har ma su taba abin da hannunsu ba rufa idan aka yi musu ba, su kama su taba, amma ƙarshe za su iya cewa sihiri ne, ƙarshe za su ce sihiri ne. Saboda ka ita shiriya ba wai tana samuwa ba ne kawai don mutum ya yi ilimi shi ke ya zama shiryayye, ko duk gaskiyar da ya gani ya karɓa, sai idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya wanke masa zuciyarsa, ya cire masa sha'awar son girma da neman suna da neman kare matsayi. Idan mutum neman suna ya rufe masa ido, baya iya sakin abin da yake kai domin kada ya zanto ya ɓata sunansa a zatansa cewa in ya karɓi gaskiya kamar ya ɓata sunansa, za a ɗauka ashe daman ba daidai kake ba, ashe daman kana rayuwa ne a bisa ƙarya, ashe daman baka sani ba, yanzu ne aka sanar da kai. Ko kuma yana neman kare wani matsayinsa, waɗanda suke kewaye da shi duk sun yi imani da abin da yake faɗa musu. Idan ya san ya canza magana, to za su iya ture shi su kawo wani a madadinsa. Ƙila dama akwai 'yan hamayya, 'yan takara suna nan a kewaye, jira suke dama a samu wata 'yan matsala a kawo da shi su a ɗora su. To kaga zai yi ta yadda zai yi, tunda baya son ya saki wannan matsayi, ta rigima ya ga gaskiya amma ya ƙi karɓar ta. To shine Allah ya sa ya ware, shine ya sa Allah ya ware shiriya da wa'azi ya dinganta sa ga masu takawa su kadai. Amma bayani wannan zai iya kasancewa ga kowa da kowa. Sannan Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antum al'alawna in kuntum mu'minin.
Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada kuma ku yi baƙin ciki, wa antumul a'launa, kuma ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai. Munasabar wannan da ayoyin da suka gabata, waɗancan ayoyi qad khalat min qablikum sunanun da hadha bayanun lin-nasi, kamar muqaddima ce, kamar gabatarwa ce, shimfiɗa ce ta wannan bayanin da zai zo, wala tahinu wala tahzanu. Wato kamar Ubangiji yana cewa idan kuka yi bincike game da al'ummomin da suka gabata, kuka gane cewa waɗanda duk suke kan ƙarya, ko da wani lokaci za su samu galaba, za su samu nasara, sai dai ƙarshen al'amarinsu zai kasance mara kyau ne, rauni ne zai zo ya same su da ƙarshe ko gushewa ma. Saboda haka daular gaskiya za ta kasance ita ce ke sama, kuma dukkan wani yunƙuri na marasa gaskiya to da ƙarshe zai sha ƙasa. Saboda haka kada abin da ya same ku a Uhudu ya sa wato gwiwa ku ta yi sanyi, ku yi rauni, ya sa muku rauni a cikin zukatanku, ko ya sa ku riƙa jin tsoronsu, ya zama da kuna jin tsoron ƙara kwafsawa da sunan gaba, jin cewa gashi kun yi karan batta da su, sun samu nasara a kanku. Kada wannan ta sa ku ja da baya. Wajibi ne zukatanku su ci gaba da tsayawa kyam cikin jarinta da jajircewa akan abin da kuke yi, ku fuskance su, Ubangiji subhanahu wataala zai ba ku nasara da ƙarshe. Wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku yi rauni ce ba za ku ƙara tunkara su ba, ko ku riƙa jin tsoron su nan gaba, saboda kun ga abin da yanzu ya same ku. Kamar yadda Allah ke cewa wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjuna wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kar ku yi rauni wajen neman waɗannan mutane, wato kafiran Maka, kar ku yi rauni wajen fita ku tarye su, ku yi karan batta da su, ku yi gaba da gaba da su, kar ku yi rauni a wajen wannan. In takunu ta'lamuna, in kuna jin raɗaɗi a yanzu abin da ya same ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma kuma fa suna fa jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. Domin a yaƙin Badar kusan kun ninka biyu abin da suka yi muku a yanzu, domin a yaƙin Badar kun kashe 70 kuma kun kama 70. Sai ya ce kada wannan ta sa ku yi rauni. Shi ne abin da Allah ce kada asabtum mithlaiha, a can baya kun samu ninkin, wato kun yi musu ninkin abin da suka yi muku. A yanzu kun kashe muku mutane 70, to ku a tuna a Badar kun kashe musu mutane 70, har ma kun kama wasu 70 banda wannan, su ba su kama ku ba. Saboda haka in har kuna jin raɗaɗin abin da ya same ku, to su ma fa suna jin raɗaɗin nan, kar ku ɗauka ku kaɗai kuke ji, amma kuma ku kun ɗara su. Wa tarjuna min Allah ma la yarju, ku kuna da wani fata kyakkyawa da kuke da shi a wajen Allah, su ba su da wannan. Saboda me? Saboda duk wanda aka kashe muku dan aljanna ne, su wanda aka kashe musu dan wuta ne. Saboda haka kun fi su da wannan. Saboda haka ku kuna yi ne saboda Allah, su kuma suna yi ne saboda matsayinsu. Haka nan Allah ce fala tahinu wala wa tad'u ila as-salam wa antum al-a'launa wallahu ma'akum wa lan yatirakum a'malakum. Ce kada ku yi rauni ku ce a zo a zauna a yi sulhu, saboda ganin yadda yanzu suka yi muku jina-jina, ku ji tsoro ku ce ku zo ku zo ku zo mu yi sulhu. Wa antum al-a'launa, Allah ce har yanzu ku ne sama da su, ku ne mu'minai, su kafirai ne, ku ne masu gaskiya, su maƙaryata ne, ku ne masu neman adalci, su kuma azzalumai ne. Saboda haka kar ku sa wannan ta sa ku yi rauni ganin cewa sun yi muku wani abu wanda yanzu ba ku ji daɗin sa ba. Wallahu ma'akum, kuma ta Allah yana tare da ku, walan yatirakum a'malakum, kuma zai tauye muku ayyukanku ba. Duk abin da kuke yi Allah yana gani kuma zai cika muku ladan ku. Saboda haka Allah ce wala tahinu, kar ku yi rauni, wala tahzanu, kar kuma ku yi bakin ciki da abin da ya same ku na rashin nasara wanda kuka haɗu da shi a yaƙin Uhudu, da abin da ya same ku na ƴan uwanku da aka kashe da waɗanda aka ji wa rauni. Dukkan wannan musiba in dai akan addini ce mai sauƙi ne, kar ta dame ku. In dai dan Allah ne to akwai musanya da Ubangiji zai muku, akwai madadinta da Allah zai tanadan muku. Wa kullu kasrin fa inna Allah jabiruhu wa ma li kasri qanati ad-din jubran. Ce dukkan wani karaya, duk wace kowace iri ce, Allah zai iya dora ta, amma Takobin addabin nan, mashin addini idan ya kare, to kuma babu abin da zai dora shi. Saboda haka addini ya zanto shine a gaba. Duk wani abin da zai same ka a san addinin ka, to ka ɗauke shi ba komai ba. In dai addinin ka yana nan zanzan lafiya lafiya, to duk wani abin da zai same ka, to ka ɗauke shi wani abu ne mai sauƙi. Ba haka Allah subhanahu wataala ya hana su su yi rauni dan ya nuna musu su fa har yanzu suna nan da ƙarfinsu, domin suna tare da Allah. Wannan ya ƙara sa su ji ƙarfi a tare da su, kuma ya hana su su yi baƙin ciki akan abin da ya wuce a baya, tunda ba ya da wani amfani su zauna suna baƙin ciki akan abin da ba zai sake dawowa ba. Waɗanda suka riga suka mutu suka yi shahada sun tafi, baƙin cikin da za ku yi a kansu ba zai dawo muku da su ba. Abin da ya same ku na rauni ya riga ya same ku, wannan raunin ba dan kun yi baƙin ciki ne zai sa ya tafi ba. Saboda haka kada wannan ya sage muku gwiwa. Allah ce wa antumul a'launa, ku ne a sama, ku ne a sama ko da yaushe, a cikin kowane lokaci, ko da kuwa an ci galaba akan ku, tunda kuna tare da Allah to ku ne a sama a gurin Allah, saboda imaninku da gaskiyarku ku ne a sama. Kada ku riƙa kallon kanku a ƙasa dan wai an ci galaba akan ku an danne ku, kar ku riƙa jin cewa ku a ƙasa kuke. A'a, a gurin Allah har yanzu antumul a'launa, ku ne a sama, domin ƙarshen al'amari ne zai kasance gare ku, wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen al'amari in dai kuka yi haƙuri kuka jure kuka ci gaba da tafiya akan haka, ba ku saki addinin Allah ko kuka yi rauni ba, to ƙarshe dai zai zamo ga masu taƙawa shine gare ku. Kamar yadda Allah ke cewa wasbir innal aqibata lil muttaqin, kayi haƙuri, ƙarshen al'amari dai yana ga masu tsoron Allah. Haƙuri a nan ba na nufin shikenan ka saki komai naka ba, ka miƙa wuya ka ci gaba da yin abin da su suke so kai. A'a, ba wannan ne ake nufi da haƙuri ba. Ce ai haƙuri ka saki karantarwar da kake kai, ka saki aƙidar ka mai kyau saboda a zauna lafiya. Abin da suke yi kai ma ka yi. Ko a'a, da'awar da kake yi na ka gaya musu cewa ga abin da yake daidai ga wanda ba daidai ba, ka ce to ka aji kawai kowa je ya nashi, kai kai naka a ɓoye su ma su yi nasu. To ba wannan shi ake nufi da haƙuri ba. Haƙurin da ake nufi shine ka jajirce, ka jajirce, ka dage yadda su ma suka jajirce akan batan su, kai ma ka jajirce akan gaskiyarka. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ma'anar wa sabiru, yadda suka yi haƙuri su suka ƙi sakin abin da suke kai na ɓata. To kai dan me kai zaka yi haƙuri ka saki naka na gaskiya? Za ka yi haƙuri ba. Su sun yi haƙuri akan ɓata, kai ka san haƙuri akan shari'a. Saboda haka wannan shine ma'anar haƙuri. An ce ka yi haƙuri ba ana nufin shikenan ka saki abin da kake kai ba. To shine Allah yake gaya musu cewa su ne a sama, kar su riƙa jin cewa su ne a ƙasa, ganin cewa an yi galaba a kansu. Wannan galabar da aka yi a kansu a nan duniya ne, a zahirin abin da ɗan adam yake karanta ne, amma a gurin Allah har yanzu su ne a sama, domin ƙarshen al'amarin a duniya da lahira zai zamo nasu ne. Nasarar Allah a duniya da lahira tana tare da su. Allah ce in kuntum mu'minin, ma in kun kasance kun ci gaba da zama a matsayinku na mu'minai, in dai kuna munan a matsayinku na mu'minai, to wanda yake mu'mini bai dace a ce yayi rauni ba. Wanda yake mu'mini bai dace a ce ya gwiwarsa ta yi sanyi ba, bai dace ba. Wancan in kuntum mu'minin, to bai dace a ce ko yi wahalu da za'af ba. In dai kuna nan a mu'minai, saboda mu'mini ana son ya zama mai ƙarfi. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ana son mu'mini ƙarfa, Allah ya fi son shi akan mu'minin da yake mai rauni. Ba san kai rauni. Wala tahinu wala tahzanu, kada ku damu, saboda izzar ta Allah ce. Shi kuma yake ba da ita ga manzansa, yake ba da ita ga mu'minai. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce gaskiyar abin izzar ta Allah ce, kuma ta manzansa ce, kuma ta mu'minai ce, sai dai munafikai ba su san haka ba. Saboda haka kar ku yi sakaci kan wannan. Anan da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minina, in kun zanto mu'minai ku ne a sama. Yana nuna cewa duk sanda imanin bawa ya ƙaru, to ɗaukakar sa a gurin Allah za ta ƙaru. Kowa yana samun ɗaukaka gurin Allah gwargwadon Ƙarfin imaninsa gwargwadon yawan imaninsa. Saboda duk wata sifa da aka danganta ta da wani abu, to tana ƙaruwa, wannan abun shi ma yana ƙaruwa. Ta kuma ragu, wannan abun shi ma zai ragu. Sannan Allah ya ci gaba da cewa in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Idan wani ciwo ya same ku a jikinku, idan wani ciwo ya same ku a jikinku, faqad massal qauma qarhun mithlu, to wani irinsa, wani ciwon irinsa ya samu waɗannan mutanen, su ne kafiran. Irin ciwon da ya same ku su ma ya same su irinsa. Na yadda aka kashe muku mutum 70 a nan a Uhudu, su ma ka manta a Badar an kashe musu mutane 70. Saboda haka amma su ai ba su yi rauni ba, gashi sun sake wogayya sun taho, to ku dan me za ku yi rauni? Faqad massal qauma qarhum mithlu, wani ciwon irin wannan shi ma ya shafi waɗannan mutanen, su ne kafiran da yanzu suka yi muku abin da suka yi muku. Wa tilkal ayyamu, waɗancan kwanakin ne, nudawiluha bainan nasi, muke jujjuya su tsakanin mutane. Saboda haka abin da ya same ku ɗin nan kada ya sa ku yi sanyi ko ku ja da baya. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Qad asabtum mithlaiha, a baya can kun yi musu ta'adi ninki ninki biyu na wanda yanzu suka yi muku. Domin a Badar kun kashe musu mutum 70, sannan kuma kun kama musu mutum 70. Don haka wannan duka cikin lallashi ne da Allah subhanahu wataala yake taiwa muminai, ke taiwa sahabbai. Lai sahabbai dole ka yadda cewa suna da gata a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan su aka fara yi ma wannan shimfiɗar, sannan sauran al'umma su shiga cikin su. Saboda haka Allah yana ta lallashin su cewa kada wani abu ya ɗaga muku hankali. Saboda haka kaga wanda yake samun irin wannan lallashi, ta yaya zai gwiwarsa za ta sage, ta yaya zai sanyi, ta yaya zai ja da baya? Saboda haka bambancin ku da su bambanci ne mai yawa. A ciwo da rauni watakila ku zamo daidai, amma akwai bambanci tsakaninku, bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa. Domin waɗanda duk aka kashe naku sun yi shahada suna aljanna, amma waɗanda aka kashe musu mushrikai a fagen yaƙi duka sun tafi wuta, suna ‘yan wuta. Shi yasa a yaƙin Badar ɗin, bayan su kafirai suna ga sun yi nasara, musulmi sun kare, shine Abu Sufyan a lokacin yake cewa alharbu sijal yawmun lana wa yawmun alaina. Yace yaƙi dai juyi juyi ne, juyin dan wake ne, yawmun lana wa yawmun alaina, yau gare mu, gobe ga wasu kuma ba mu ba. Saboda haka in jiya kun yi nasara akan mu, to mu ma yau mun yi nasara akan ku. Nabi ya ce wa sahabbansa ku ansa masa, ku ba shi ansa. Suka ce da shi la sawa'a, la sawa'a, ba daidai muke ba, ba daidai muke ba kwata kwata. Qatlana fil janna wa qatlakum fil nar. Wanda kuka kashe mana suna aljanna sun yi shahada, waɗanda muka kashe muku kuma suna wuta, sun mutu kafirai. Saboda haka haka yaƙin ya kasance tsakanin musulmi da kafirai, sijalun ne. Shine wa tilkal ayyamu, waɗancan kwanakin ne, nudawiluha bainan nasi, muke jujjuya su a tsakankanin mutane, muke sanya su suna jujjuyawa, ba mumini ba kafiri. Ubangiji ne yake jujjuya abin yadda ya ga dama. Wata rana ya ba wa musulmi nasara akan kafirai kamar yadda ya a yaƙin Badar, wata rana kuma in abin ya juyo ya ba wa maƙiya kafirai nasara akan muminai. Duka wannan yana gudana ne ƙarƙashin sunnar nan tashi da muka ce sunnar Allah wacce ba ta canzawa. Dalilai suke jawowa musulmi su yi nasara, waɗannan dalilai kuma suke jawowa musulmi har ila yau su samu karaya. Saboda haka duk sanda aka samu dalilan nasara to nasara za ta samu. Duk sanda dalilan karayar da rashin nasarar suka samu, to wannan rashin nasarar zai samu. Shi yasa lokacin da Herakl ya tambayi Abu Sufyan bayan ya aje shi yana masa tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kaifa kana qitalukum bainahu, kaifa kana qitalukum iyyahu, yaya yaƙin ku tsakaninku da shi ya kasance? Sai Abu Sufyan ya ce alharbu bainana sijal, yaƙi tsakaninmu juyi juyi ne.
Yanalu minna wa nanalu minhu, wata rana yayi nasara akan wata rana mai nasara akan sa. To shine sai Hiraqal ya ce wa kadhalika ar-rusulu tubtala wa takunu lahum al-aqiba. Ce eh lalle haka manzannin Allah ake jarraba su, amma ƙarshe su za su yi nasara, ƙarshen nasara yana gare su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yana fitar da hikimomin da suke cikin aikinsa irin wannan. Wani lokaci ya ba wa musulmi nasara, wani lokaci ya ba wa kafirai nasara. Insha Allah a karatunmu na gaba za mu fito da waɗannan hikimomi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kinsa a cikin wannan ayar bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.